Timothy.
Hajiya.
Wai me yasa kake sa ni asara a cikin 'yan kwanaki?
Hajiya, an samu matsala. ASP Rakiya ta kama mana yara mutum takwas.
What?
Mutum shida suna gidan yari, mutum biyu suna hannunta. Wannan dalilin ne ya saka business ɗin mu yake samun naƙasu.
I will not let this thing happen. Ba ta yanda za a yi in zuba mata ido, ta dinga neman karya min business ɗina, ta dinga neman nakasa ni. It's impossible.
Yauwa Hajiya, na san kin san yadda zaki domin ke ku ne garin nan, Hajiya.
Mu ne garin nan. I promise myself to break her down. Da ni take magana.
Hajiya, what is the next level?
I will see to it.
Thank you.
Matsayi, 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 matsayi. Yau ka shiga hannu sai zara idanu.
Assalamu alaikum.
Matsayi, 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 matsayi.
ASP.
Yes, sir.
Ina so ki je ki gudanar min da bincike. Ki gano min waye ubangidan Timoti. Waɗanda suke safarar ƙananan yara daga arewaci zuwa kudanci. Don ina so mu kama su mu gurfanar da su a gaban kotu. A yanke musu hukunci kowa ya huta.
Sa, ai na yo bincike, na gano cewa wata mata ce mai kuɗin gaske, hamshaƙiyar mai kuɗi. So ita ana ce mata Hajiya Ladidi.
ASP, kin yi min wannan aikin?
Bayan wannan ma na san cewa tana business ɗin cocaine.
You as well. Thank you very much. Wato, shi isa nake son ki akan irin wayannan ayyuka, ASP. Saboda kin ga DPO ya matsa min akan wannan case. Kuma shi ma DPO yana shan pressure ne daga CP. Kuma shi ma CP an yi passing ne daga AIG. AIG kuma daga IG. Kuma shi IG suna zama security meeting da shugaban ƙasa. Abin yana damun kowa akan. Sai gashi, to my surprise, kin zo min da solution a sauƙaƙe.
You are welcome, sir.
Thank you, ASP. Yanzu zan yi waya da DPO. Daga nan kuma sai mu san next line of action. Thank you, ASP.
Thank you, sir. Permission to carry on.
Nisan tafiya sai an gani da ya abun da raina ya so ni, ban ƙyale kowa ya zo gani na sa harka ta kwamishin yara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oga, na gama.
Okay.
Za ka duba yanzu ne kusa?
I have a lot in my head. Zan duba an jima. Da Allah ki turo min ASP Rakiya mana.
Okay, sir.
Sani ba ta na aje, za na tsaya ba zan gaji ba. Zan kama duk wanda za ya aikata abin da bai kamata ba. Da shi da ɗan ba da ɗan mara akan aiki ba zan gaji ba. Kula da sara da sassaka ba za su saka ni fargaba ba. Fanni na aiki na ɗan mara rago ba za ya iya shi ba.
Ah, mun samu labarin an ga wasu mutane riƙe da makamai kuma suna tafi da sun ɗauko wata ƙaramar yarinya tana ta kuka a hannunsu. Sun yi nan hanyar Bawa Street. Saboda haka ina so fast ki jagorancin wannan tafiyar domin a daƙile abin da suke shirin yi. Suna nan sun baku Bawa Street.
Mutum nawa aka ware mun waɗanda za su bi ni?
Na ware miki one section don na ji an ce mutum huɗu ne kawai, kuma ina kyautata zaton kidnapping ɗin yarinyar nan suka yi. Saboda haka be fast, fast.
Ok, a haɗa ni da su mu je kawai.
Ba problem.
Lalle na lura yarinyar nan so take ta fito na fito da ni. Amma babu ta yanda za a yi ki samu wata ƙofa ko dama da za ki matso inda nake, balantana ki yunƙurin karya ni. ASP Rakiya, I will deal with you. Sai ku kuma. Big for nothing? Ina biyan ku maƙudan kuɗi saboda ku yi protecting ɗin business ɗin nan wanda da ni da ku baki ɗaya za mu fita lafiya. Amma kun zuba mata ido tana abin da ranta yake so. To ba zan ɗauka ba. Ba zan ɗauka ba. Yau an kama wane, gobe an kama wane, jibi an kama wane. The next target, what do you think?
Sorry, ma.
Sorry for you.
You have to be on your own. Amma za ku bar common a female officer ta zo ta dinga caza min kai, tana nema ta don kwafar da ni. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun da ku ƙartin banza, ƙartin wofi ne, ba ku da amfani, ba abin da za ku iya yi. Don haka kawai ku tattara duk ku fita ku bar gida.
Sorry.
Get out from my house!
Matsayi, sai mai matsayi.
Out! I said get out! Ko sai na zabga maka mari. Leave my house.
Matsayi, matsayi.
ASP Rakiya.
Ƙara fitowa, ranki ya daɗe.
Barka. Lafiya kuka fito da ni a wannan lokacin?
Ranki ya daɗe, mun gano miki wata hanya ne a sauƙaƙe wacce za a shigo miki da hodar cocaine ɗinki cikin sauƙi.
Ba na so na ƙara kuskuren da muka yi a baya. Saboda ka san mistake is not a mistake, but repeating a mistake is the great mistake. So ba na so ku ɗora ni akan keken ɓera irin yadda muka yi muka samu matsala a baya.